Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa Sidarians, Pioneers, Kryptonians, barkanmu da wannan lokaci. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan rana mai ɗimbin albarka. Allah nake roƙo ya rufa mana asiri, ya biya mana buƙatun mu na alkhairi, ya ba mu lafiya da abin da lafiyar za ta yi tasarrafi da shi. Waɗanda suke gida da asibiti ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Amin ya hayyu ya qayyum. ‘Yan uwana Sidarians, Pioneers, kamar yadda kuka sani a jerin gidan lecture na na rikicin kuɗi, yau ina tafe da topic guda, ci gaban bayanai mai taken kaskon wuta, kashi na uku, kaskon wuta. Bayanan suna da matuƙar tsawo sosai, amma zan ɗibe su a iya inda bayanin ya tsaya. Kuma kun sani yana tafiya ne akan duniya da abin da yake cikinta da kuma abin da muka hakaito, ba don komai ba saboda mutanenmu su ƙara fahimtar wasu abubuwa mabambanta. Duniya tana cikin wani taraddadi wanda lokaci-lokaci ana kallon irin abubuwa haka, amma wannan lokacin ya zo da abubuwa mabambanta. A baya in ka tsaya ka kalli abin da idon basira, in ba ku manta ba na ba ku tarihin Rogers Family. To dama sunayen da suka addabi duniya waɗanda ya kasance suna da matuƙar arziki sun riƙe gefe guda uku ne. Na farko akwai kalmar R, shine ake kiransu da Triple R, and they are the wealthiest and richest people in the world. Na farko akwai Rogers Family, shine ya ɗauki gefen kuɗi wanda suke manipulating duniya ta wannan gefen. Akwai Rockefeller na biyu, Rothschild Ba'ingile ne, Bayahudan Ingila. Rockefeller Bayahudan America da Romanov Bayahudan Rasha. Gefen Big Pharma na harkan da ya shafi magunguna, Rockefeller. Romanov matsiyacin mai kuɗi ne wanda ya tsaya a gefen Rasha, shi kuma mai ne. Waɗannan mutane suna iya bakin yinsu. In ka ƙara komawa baya, a 1942 America ta tsaya tsayin daka a lokacin da ta ceci Yahudawa mutum 32,000 waɗanda ya kasance sun ɗauke su sun kai su America. Za ka gan su ramammu, jikinsu ko riga babu, amma sai suka zama mutane a duniya kuma sai suka zama kansa wacce take cin gangan jikin duniya. Waɗannan mutanen suna da hatsarin gaske sosai, kuma duk ta inda ka bi iya tunaninka suna ƙoƙari su wuce ka a lissafi. Abin da zai baka mamaki, Rothschild family ya buƙaci Ingila, kuma Ingila ta aiwatar mishi da ƙudurinta da alƙawarin da ta mai saboda wata yarjejeniya da suka yi da shi. Za a nemi guri da za a ba waɗannan mutanen. Aka ƙi karɓansu a ko'ina a duniya, Falastinawa suka karɓe su suna musu kallon ba komai ba ne, ai gefen rafi ne, ‘yan uwa ne. A hankali suka dinga ci suna mamaya. Bayan sun ƙoshi za a kwashe su daga gefen gurare a mai da su yankinsu. An yi establishing ɗinta a 1948 lokacin da aka tabbatar da ita ƙasa ce ko. A 1949 suka ƙirƙiri Mossad, ƙungiyar CIA ɗinsu. A 1942 kuma aka ƙirƙiri CIA na America. Wannan abin coincidence ne? A wannan 1944 to something ɗin, a tsakanin 1944-45 aka ƙirƙiri World Bank da IMF. Na ɗauko muku gundarin labarin ne ku gane yanayin yadda wutar take kan kasko. Me ya faru daga nan? Tun daga lokacin suka ɗora ɗamba, suka saki jiki, ba inda suka fara kallo inda za su mamaya illa America. Kuma mutane suna kallon abin kamar wasa. Duk ƙasashen Turawan Yamma da kake gani, mafi yawancin manyan shugabanninsu duka Yahudawa ne. Mafi yawancin waɗanda suke juya akalan kuɗi a duniya Yahudawa ne. Mafi yawancin waɗanda suke da ilimin technology a duniya da suke siyan ma ƙasashen kamfani suna ƙerawa Yahudawa ne. Yana ɗaya daga cikin abin da Benjamin Netanyahu ya fito ya faɗa, ya ce dama dan cewa kana riƙe da waya, to yana so ya sanar da kai kana riƙe da wani ɓangare na Isra'ila. Wannan abin ya tabbata a wani abu da ya faru a baya a ƙasan Iran. Lokacin da abubuwa suka faru a Afghanistan, ƙasar Iran sun samu gudun hijira daga nan gefen da Iraki. Mutane sun yi iya gudun hijira saboda ceton rayuka suka shigo. Ƙungiyar Mossad a duniya tana kallon to me za ta iya yi, sai ya kasance ta riga ta ƙyanƙyashi wasu mutane waɗanda suka biyo waɗannan masu gudun hijira. Tunda ana barin su suna shiga cikin gari, sai aka yi amfani da su. Abin da muke so ku yi ƙoƙari, kowane mutum ɗaya za mu ba shi $200 a matsayin kuɗin da zai dinga karɓa duk sati. $200 kuma a ƙasar tana da matuƙar darajar gaske.
A ce wanda ya kasance shi ɗan gudun hijira za a ba shi dala 200, to ashe shi mai kuɗi ne. Suka yi ƙoƙari ƙungiyar Mossad suka siya waɗannan 'yan gudun hijiran. Ba wani abu muke so ku mana ba, kawai muna so ne ya kasance mun sami information ɗin da za mu dinga tambaya a wajen ku. Waɗannan manya-manyan janarorin sojoji da suke Iran, muna so ku san mana ina da ina suke zama, da waye da waye, sannan wace irin waya suke riƙewa. Waɗannan mutanen suka ga aikin da aka sa su ba wani aiki ba ne na je ka ga ko na wahala. Suka zo suka ba su information. Da information ɗin suka yi amfani a lokacin da suka yi striking ɗin waɗannan manya-manyan sojoji ta waya. Iran Allah ya ba ta fikira, ta yi ƙoƙari ta gano matsalar wayoyi. Sai ta ce to ya kamata a ce dukkanin wani general a ƙasar kar ya riƙe waya. Babban abin da zai baka mamaki, sai Mossad ta ƙara ce musu to tunda manyan sojojin ba sa riƙe wayoyi, masu tsaron su ko waɗanda suke bin su a baya fa? Sai aka ce a su akwai wayoyi a hannunsu. To su ma muna son mu san wane irin waya suke riƙe da shi. Yana ɗaya daga cikin abin da ya sa ka ga an ce mai gina ramin mugunta to ya gina shi daidai ƙaurinsa. Hotuna suna ta yawo da za ka ga cewa Benjamin Netanyahu ya sa sticker da sellotape ya rufe kyamaran wayoyin shi. Duk wani anything da ka san za a iya censoring ya rufe saboda tunanin idea irin abin da suke yi. Still ta wannan gefen aka ƙara samun wannan matsalan. Aƙalla sun rasa manyan janarori guda biyar through wannan abu. To amma za ka yi ta tunanin to ya aka yi suke irin waɗannan abubuwan. Duk lokacin da kake tunani akan CIA na America da Mossad, kana musu kallon cewa suna ya aka yi suka yi recruiting mutum har ya je jikin wani shugaban ƙasa ko sarki wani ko wani hamshakin ɗan kasuwa. A'a, kai za ka yi employing ɗin shi da kanka, ka ba shi amana, su kuma za su bi ta inda za su bi su tsara da shi su siye shi da manyan kuɗaɗe kuma ya miƙa ka, saboda already suna da kuɗi. Same abin da ya faru kenan. Jeffrey Epstein agent ne na Mossad, amma me ya faru da ya kasance agent ne na Mossad? Mafi yawancin manyan celebrities a America sun yarda da shi, mafi yawancin manyan kaza sun yarda da shi, shugabanni sun yarda da shi, duka gabaki ɗaya sun yarda da shi, kamar wani irin yana da wani hierarchy na stature a tattare da su. To amma ya shiga jikinsu saboda aikin da ya zo ya aiwatar, kuma aikin da ya zo ya aiwatar ya aiwatar. Kuma abin da zai baka mamaki, files ɗin da ake magana nashi ya fi guda miliyan 60. Aƙalla akwai hotuna sun fi guda 30,000 da wani abu. Aƙalla akwai bidiyoyi sun fi guda 2,000 da wani abu. Duk ya aka yi aka same su? Dama da target ake yin abin, shi yasa aka ɗauka. Amma kuma menene yasa suka fito da abin bayan wannan sirrin nasu ne? Ya za a yi Bayahudi ya kware ma Bayahudi ɗan uwan shi ko Banasare baya? Suna da dalili, kuma dalilin bai wuce kawai resetting. Suna nema su yi resetting na duniya ne, saboda ta kowane irin gefe ana so a fi ƙarfinsu, kuma an fi ta wani gefen. To amma ba za su bari wannan abin ya faru ba a tunaninsu. Me ya kamata su yi? Ya kamata su koma su natsu, sai su kalli bari su yi wani abu. Sai suka fito da files na Jeffrey Epstein. A lokacin da America take yunƙuri za ta kai ma Iraq hari, a lokacin aka fito da wannan file ɗin. Wannan file ɗin ya girgiza duniya, mutane suna ta kallon to yaya haka, ai su wane pedophile ne, ai su wane pedophilia ne, ai su wane kaza. Everybody is just speaking based on his mania understanding. But amma if you go deeply into it, kana so kai drawing dot ɗin, za ka fahimci cewa an fito da wannan file ɗin, no, ba wai don a yi saving ɗinka ba ne. They didn't came out the files or to expose the file just for you to think is there for you to be safe. No, kawai suna so su nuna maka ne they are untouchable. Wa kaga an kama? Donald Trump, Bill Clinton, Bill Gates, Elon Musk? Wane ne ka ga mutum ɗaya wanda aka kama a cikin waɗanda ake zargin su da wannan abubuwa? So, ko da wannan file ɗin ya fito sun dakata? No, they are still going because it's part of their plan based on the Freemasonic and Illuminati's program. And it is the way of their sacrifice. But kai, me ya kamata ka kalla? Shin kana tunanin cewa za a yi resetting duniya ba tare da an yi exposing wasu abubuwa ba? Waɗancan dark forces and elites ɗin nan da suke juya duniya, kana tunanin za a bar su ne ba tare da an taɓa su ba?
So everybody, an ce akwai file guda 60, sai aka nuna hierarchy mutanen da suke da kima da daraja a duniya waɗanda ba za a iya taɓa su ba. So waɗanda suke da ƙaramin kima da daraja kuma me kake tunani? Za su koma su yi lif kamar an jiƙa tsumma a randa. Ba za su iya yin magana ba saboda suna tunanin akwai su a hannu. Shi yasa Benjamin Netanyahu jiya ya yi bayani yake cewa yana so ya sanar ma da su Turawan Yamma a gabansu suka sa ido ake kashe Yahudawa. Ya kamata Bayahudi ya samu babbar kulawa a daga gefensu, ba kuma yana ba su shawara ba ne, umarni yake badawa. Ba kuma yana so wai ya gaya musu ba ne, a'a, yana so su yi abin ne kai ifata. Me hakan yake nuna ma? Da na dawo ni drawing dot ɗin na fitar da cycle ɗin, sai na gane cewa most of the European leaders, they are employees of the Jews. Mafi yawancin shugabannin Turawan Yamma ma'aikatan waɗannan Yahudawan ne. Saboda in ka koma ka kalli Pogrom of the 13 Bloodline in 1867, za ka fahimci cewa there is something on ground. Yanda suka yaɗa 'ya'yansu kuma ba sa auren wata jinsi. Duk yanda ka kai a littafinsu na Talmud, dole ka dawo ka auri jinsinka na Yahudu a kuma ko ina kake a faɗin duniyan nan. So ba wata ƙasa wanda za ka yi tunani wanda ba su yi dominating ɗinta da manyan mutane ba. Akwai Circle of Friends da ka sani yana faruwa. Yana fin sama da mutum 100 wanda suke kiran shi da togetherness, but they call it Circle of Friends, shine Freemasonia. Freemasonia in ka koma za ka kalla cewa cycle ɗin nan da kake gani na Olympic, waɗannan zobunan da aka zagaya aka zagaya guda biyar ne. So ƙasashe waɗanda suke da powerful Freemasonic outstand guda biyar. Wace ƙasa ce? Akwai Ingila, akwai France, akwai Germany, akwai Italy, then akwai America. So ka je ka tsaya ana yin Olympic and you think wannan symbol ɗin kawai na Olympic na abu guda biyar ɗin nan just kawai design ne wanda aka yi shi? No, they are highlighting their ways of life and they stick to each other just like circle of what? Friend. So that's what they call them, wannan ƙasashen guda biyar, Olympic Sia. Olympic what? Sia. Can Olympic na games ɗin da ake a gudu, a yi tseren ruwa, a zo a dawo, a yi tseren kekuna, a yi boxing based on the Olympic. To amma menene yasa in za a launch Olympic times in ya zo za a kunna wuta kuma za a riƙe wannan wutan a ɗaga sama ana gudu da ita? So in ka je ka kalli statue ɗin da yake America wanda aka sa mai wuta, menene marabin shi? Freemasonic ne. This is what they do and they will be doing it. So ‘yan uwa, yana da kyau mu tsaya mu kalli irin waɗannan abubuwan saboda mu ƙara ma kanmu sani, ƙara ma kanmu sani. So Allah ya datar da mu. Waɗannan mutanen sun daɗe suna yin abu a duniya. Sun daɗe. Kuma Jeffrey Epstein da ake ta bayani ya mutu, ya mutu. Jeffrey Epstein is alive. Yana Tel Aviv a ƙasar ina? Yana Tel Aviv a ƙasar Israel. Ma'aikacinsu ne, ya gama aikin shi ya koma kuma. So abin akwai abin bin al'ajabi. Irin maƙudan kuɗaɗen da suke kashewa da shi yake yi. A shekarar da aka kama shi, in the next following year ya ci kuɗi a wani caca na wani casino something, shi Jeffrey Epstein ɗin, almost $80 million. 80. So in ka kalli irin waɗannan abubuwan dole su baka abin mamaki. Sai ka dawo baya kaɗan, sai ka kalli yanayin abubuwan da suke faruwa a kasuwan duniya. Sai ka kalli yanayin yadda abubuwan suke gudu. Yanzu in ka kalli yanayin kasuwa based the virtual marketing and what the physical one, everybody has ruined his capital. Mutane sun rasa inda jalinsu yake, balle riba, balle uwar kuɗi. Ba ɗan kasuwan da ya kasance yana harkan online ba, a ɗan kasuwan da yake ƙasa. So an janye kuɗi a cikin mutane. An janye. Kuma is their part of the war cycle. So ana wani yaƙi ne na psychological war. Shi ne na gaya maka akwai soft killing, akwai soft war. You understand? So ‘yan uwa, yana da kyau mu kalli irin waɗannan abubuwan ta yadda za mu iya sketching mu gane. Yanzu in ka ɗauki duka kwaya-kwayan da muke da su, za ka ga akwai kwaya-kwayan da sun mutu kenan, ba za su taɓa dawowa. Because waɗanda suke da kamfanin as investors an yi liquidating ɗinsu, where are they going to get the money da za su zo su ƙara sa ma coins ɗin?
And they are looking for investors kamar kai da ni. Mai $10, mai $20, mai $100, mai $5 ya zo ya siya mai dala. Yanda coins ɗin zai ci gaba da creating ma kanshi scarce simply because of demand. To an karya su waɗannan ƙananan ma 'yan kasuwa waɗanda suke crypto holders ne. So ya za a yi tunani kuma ya ƙara generating wani kuɗi ya je ya sa? This is where the case is moving. So what is the solution of all these things? So everybody has his own understanding, amma a matsayinka na wanda kuma ya fahimta, ka yi ƙoƙari ka rungumi abubuwan da za su sa maka natsuwa, ka binciki lamarin, ka kalli menene ya sa ake manipulating ɗin kasuwan nan, saboda akwai masu ita. Yes, Allah ya datar da mu, Allah ya mana muwafaƙa. So a wannan tafiyan da suke yi, da aka zo, da yawan mutane suna ta kallon me ya faru, sai Donald Trump yana ta making moves ɗin shi for him to create something akan yadda mutane suke gani. Sai aka kira labarin "The Global Payment Reset has begun." Yanayin yadda mutane suke biyan tafiyar kowane irin akala ta kuɗi ya fara. That's not me saying it. Ba wai ina faɗan abin da ni nake faɗa ba. That's the headline. Ina so in sanar da ku wasu labarai ne. Yau, February, a jiya kenan, 6, 2026. Gold has hit, zinari ya buga dala 5,600 last week, a satin da ya gabata. All time high in human history, mafi ƙololuwan daraja a tarihin ɗan adam. Central banks are buying it like an oxygen. Mafi yawancin manya-manyan bankunan duniya suna siyar shi kamar yadda suke tarar numfashi. Why? Me yasa? Because Swift is dying. Harkar biyan akalan kuɗi na jiya da ka sani na Swift yana mutuwa. ISO 222 migration. Mutane suna komawa akan ISO, mafi yawancin manyan bankuna. Active all banking rails, mafi yawancin dukkanin bankunan duniya. Sai aka ce to shutting down, za a yi shutting down ɗinsu mafi yawanci in ba su yi wannan ƙa'idan na sabon fasahar biyan kuɗi ba. New quantum secure system replacing them. Sabon fasahar da aka ƙirƙira na kwamfuta zai canza su. Banks that did not comply with the deadlines locked out. Dukkanin bankin da ya kasance bai bi kan ƙa'ida akan komawar shi can ba, zai kasance an kulle shi permanently. This is what they never wanted you to understand. Yana ɗaya daga cikin abin da ba sa taɓa so su bari ka fahimta. Shi yasa suke ta ruɗe mutane, su buga ka can, su ɗauke ka can, ka sa kuɗi a can ya narke kaskon wuta. Amma suna da dalili da target. Me yasa? The Federal Reserve note is not money, is debt. Mafi yawancin Federal Reserve ɗin kuɗin da kake gani na takarda ba kuɗi ba ne, bashi ne ɗan tsagoraci. Every dollar printed, duk dalan da aka buga, printed more slavery. In ka ga an buga dala da yawa, to an ƙara buga wasu sababbin bayi waɗanda za su yi ma wannan kuɗin bauta. But gold sai kasance kuma shi zinari, waɗanda suke kiran shi God's money. You understand? Kuɗin Allah. Yana da mene? Sai suka ce gold is freedom. Ya kasance abin da zai baka ‘yanci. Gold is value. Ya kasance abin da zai baka daraja. Gold cannot be printed. Ya kasance kuma ba za a iya buga shi ba. Gold cannot be manipulated, kuma ba za a iya yin manipulating ɗin shi ba. And cannot be controlled, kuma ba wanda zai iya controlling ɗin mene wannan gold ɗin, saboda ya daɗe a duniya, ya tsaya da ƙafafunsa. Sai suka ce that is why they support it for decades. Dalilin da ya sa suke kallon shi wani iri kuma suke bibiyan shi a tsawon lokaci. That is why they call gold investors crazy. Shi yasa suke kiran waɗanda suke sa hannun jarinsu akan gold marasu hankali. That is why they fought the reset. Dalilin da yasa suke faɗa da wannan reset ɗin da za a yi na juyin juya halin tattalin arzikin duniya. But Trump signed it. Sai ya kasance kuma Trump da ya zo ya kalli abin, sai yake ta ƙoƙari yake ingiza ma abin wuta don a karya wasu mutane. The QFS is alive. Kasancewa Quantum Financial System an riga an yi activating ɗin shi. The 4B notification sent. Mafi yawancin manya-manyan bankuna da institution an tura musu wannan 4B notification ɗin, za su yi upgrading. Redemption Center operationals. Mafi yawancin redemption center inda ake samun kulawa da sauran ayyuka sun fara aiki. The largest wealth transfer in 5,000 years. Ka sa a ranka cewa za a yi transfer wasu maƙudan kuɗi wanda ba a taɓa yi ba fiye da shekara 5,000. All of civilization, and it's happening right now. To kuma a yanzu abubuwan suna faruwa. Ka tsaya a nan, sai ka ga to menene wannan abin da ake magana a kai. Sai ka koma, sai ka ɗauki Pi da Sidra, sai ka ɗora su akan mizanin hankali. Dama don cewa ana maganan a'a wasu kwayakwayai, talakawa nawa suke da kuɗin da za su iya samu? In ya kasance ma ka samu kuɗin kai ƙwadago, ka zo ka riƙe shi don ya ɗan samu ya tashi ka samu wani abu, sun lalata kasuwan gurare-gurare. Yanzu ka san cewa an yi delisting ɗin Shiba Inu a MEXC, one of the good exchange inda take ji da kanta ita ma. So akwai waɗannan cakwakiyoyin waɗanda bayan da za ka yi sai dai ka kalle su kawai ka yi dariya. And now you are watching, kuma ka kalla yadda abubuwan suke faruwa from debt to gold, from slavery to sovereignty. Bautan da ake bari ku yi, yanzu ana so a ba ku ‘yancin kai, cin gashin kanku. To, ta inda Trump yi making decision hours ago and nobody is connecting the dot. Mafi yawancin mutane kuma ba su connecting dot ɗin ba, ba su fahimci inda abin yake tafiya na akalar rayuwa ba. Motsi na farko da Trump ya yi, send executive orders threatening 25% tariff on any country trading with Iran. Sai ya ce dukkan wata ƙasa a duniya da ta ce za ta yi a haɗakar kasuwanci ko cinikayya tsakaninta da Iran, to ya ɗora mata tariff na dala na 25%. Target China da India da Turkey. Ya yi targeting China, India da mene da Turkey. The petrodollar stranglehold is ending. Mafi yawancin waɗanda suke riƙe da kuɗin America as a store of value ya zo yana mene? Yana karyewa. Yes, ana karyewa. Step 2 fa, threaten to sue his own Federal Reserve nominee if he does not lower it. Ya ce zai kai ƙaran federal chair ɗin da aka ba har in bai yi signing ko akan ragewar rate ɗin haraji ba. This is not a warning. Ba wai ana jama kunne ba ne. The Fed digs and numbers. Ka sani cewa mafi yawancin Federal Reserve ɗin, kulawarsu ko rashin kulawarsu ko wani abu is what is on their own. Kuma yana son mutane su fara ƙirga daga yanzu abubuwan da suke faruwa don su gani. Move 3. Pentagon cut all ties with what? Harvard. With Harvard. Ozempic includes 43 medication. Ozempic in ka kalla za ka ga abin kamar a mafarki. Training fellowship program all gone. Duk yanayin abubuwan da suke gudana a duniya wanda za ka kalla sai kasance sun tafi. Number 4, launch Trump FX for three medication alongside, including Big Pharma monopoly broken. They charge you $1,000 and is giving it for $300. So Allah ya rufa asiri, Allah ya mana muwafaƙa, Allah ya datar da mu. Wannan bayanin yana da matuƙar tsawo gaske. A cikin bayanan kaskon wuta ya sa muka yi fahimci abubuwa da suke gudana a duniya. So a ƙarshe, shawarar da nake ba mutanenmu, wallahi ku adana kayanku, ku riƙe saboda mu fahimci me ake so a yi a duniya. So Allah ya datar da mu. Abin da muka faɗa ya zama daidai, Allah ya haɗa mu a ladan, wanda muka yi kuskure kuma Allah ya yafe mana. Amin ya hayyu ya qayyum. Ɗan uwanku ne a koda yaushe, naku a kullum, Abubakar Sadiq.